Wato jama'a, wannan shine shugaban ƙasar Venezuela, wanda a yanzu a binciken da aka yi babu shugaban ƙasar da ƙasar American ta tsana kuma take son ganin bayansa nan take kamar shi. Babu. Duk wasu ƙasashe da kuka ji muna kawowa, irin su Rasha, irin su Iran da dai sauran ƙasashen da suke bijirewa ƙasar American, to a yanzu babu waɗanda American suke nema ido a rufe, suke neman ganin bayansa nan take, suke son su ga bayansa nan take sama da wannan shugaban ƙasar Venezuela, saboda irin takun da aka shirya a ƙasarsa. Idan ba ku manta ba dai, Venezuela tana bakin boda da ƙasar America, kuma Venezuela ƙasa ce wadda duk wata abokiyar gabar ƙasar America tana buƙata ta yi alaƙa da wannan ƙasa domin samun kusanci da ƙasar America. Idan ba ku manta ba, a lokacin da ƙasar America ta fito ta ce tana neman sa ruwa a jallo, ko a mace ko a raye, a cikin awa 45 ya fito ya miƙa kansa, idan ko ba haka ba za su iya ɗaukan hukunci nan take. A daidai wannan lokacin fa ya fito yana yi wa 'yan ƙasarsa albishir da irin shirin da ya yi wa ƙasarsa da kuma irin katangun da ya gina wa ƙasarsa, inda yake cewa duk wata barazana ta ƙasar American ya riga ya gama da ita. Duk wasu barazana na makiya a yanzu baya tunaninsu. Kuma ya ce wa 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu, kar ƙasar American da kuma wa'annan Turawan su zama barazana a gare su. Ya ce su ba komai ba ne kuma ba su zama komai ba, kuma duk ƙasar da ta ce za ta takile shi ko kuma ta shiga tsarin mulkinsa, to za ta yaba wa aya zaƙin ta, ko kuma in ce zai dakatar da ita ko komin girmar wannan ƙasar. Wannan fa yana ikirari da wannan frauding din ne fa American yake wa da kuma munafukan ƙasashen nan da suka zagaye shi, wato Europe kenan, a inda ya ce ya shirya mayaka 4,500,000 waɗanda za su kare ƙasarsa daga barazana American. To ko American din sai an bincika, in dai ba NATO ba, a samu mayaka kai babu ma wata ƙasa a yanzu wacce ta siye zunzurutun mayaka 4,500,000, sojoji da kuma makaman yaƙi. Amma kun san su waye makaman? Kun san su waye mayaƙan? Wannan shugaban ƙasar da ya tabbatar da cewa yana da matsala ga ƙasar American, kuma ƙasar American tana neman sa ruwa a jallo, wato dai yana bijire mata ta kowane ɓangare saboda ciyar da ƙasarsa ci gaba da kuma samun yadda zai gina ƙasarsa. Da ya tabbatar da cewa fa ba zai tsira ba, nan take ya ba da umarnin ƙasashen da suke abokanan gaba wanda ƙasar American ta je ta yi musu tushe a bododinsu, wato kamar irin su China, irin su Rasha, irin su Iran da dai sauran ƙasashen da American ta je ta ajiye sansanoninta a yankin su, to sun daɗe suna bin wannan shugaban ƙasar akan su ma za su yi kutse su zo su ajiye sansanoninsu a Venezuela, domin suna boda da American. Ko da yaƙin duniya na uku ya balle, wanda da ana tunanin shi a nan Middle East ne, amma zai wahala ya tashi a yankin Gabas Tsakiya. Kuma ana tunanin shi a Ukraine da Rasha ne, shi ma zai yi wahala ya tashi a wannan gurin. To fa ana tunanin zai tashi a ƙofar gidan ƙasar American ne. Saboda a yanzu haka magana nake muku, ana nan ana ta safaran makamai daga ƙasashe daban-daban wanda shugaban ƙasar nan ya gayyata. Shugaban ƙasar nan ya gayyaci Jamhuriyar Musulunci, a yanzu tana tura hatsabiban jiragen ruwanta na zamani da kuma ba su sansani a Venezuela. Shugaban ƙasar Venezuela ya gayyaci ƙasar China, wanda already akwai manya-manyan sansanonin ƙasar China da kuma manya-manyan jiragen yaƙin ƙasar China wanda suke da kayan yaƙi domin zuwa su domin ba su mafaka a Venezuela da kuma girke sansanoni a Venezuela. Shugaban ƙasar nan already ya daɗe da ba ƙasar China sansani, ko kuma ce har a ya daɗe da ba ƙasar Rasha sansani. Asali ma ƙasar Rasha tana da manya-manyan makamai, har tana da wannan hatsabiban jiragen ruwan, wato submarine, wanda ana tunanin cewa sun fi 10, wanda aka zo aka jibge su a Venezuela. To wannan mayaƙan kaɗai da ya tsara, wanda ba iya na ƙasarsa ne kaɗai ba, ƙasashe ne makiya American, wanda American ɗiyan take tunani ta kai sansanoni a ƙasashe a yankin Rasha da kuma yankin China da kuma yankin Iran, duk yadda take tunanin cewa kun san ita kuma ba ta ƙaunar a yi mata. To a yanzu fa wannan makiyan su ma sun zo sun ajiye sansanoninsu a dab, yanda idan faɗan ya tashi, maimakon su yi amfani su kai wa makiyansu hari, su ma anan za su yi amfani su kai wa American hari. Wato Venezuela ta zama matattarar yaƙi a yanzu, matattaran abokanan gaban ƙasar Yahudu, a abokanan gabar ƙasar American, inda suke ta ƙara ƙarfi. A ɗazun da muka hango su jiragen American, ita su ma sun tayar kusan guda uku, ita ma ta je ta ƙara matsewa a Venezuela, duk da dai akwai sansanin sojojin American ɗin a nan, tana da ita ma tana ta ƙara jibga makamai. China tana ta jibga makamai, Iran tana ta jibga makamai, Rasha ma tana ta jibga makamai. Kuma kun tabbatar da cewa ƙasar America fa ba ta da air defense.
Duk wannan rikicin da ake yi da kuke ganin sararin samaniya ta waye da waye, ƙasar America ba ta da wannan makamin. Tana da dai sojoji, tana da mayaka, amma a nuna air defense kamar na ƙasar Yahudu, ƙasar America ba ta da shi. Ƙasar America kuma duk duniya ba abin da ta tsana irin faɗa ya zo kusa da ita. Ita ta yadda faɗa ta kai maka faɗa kusa da kai, ta je ta haɗa baki da bodar ku. Ita bata yadda a raɓe ta ba ma a zo kusa da ita, barantana ko da nan gaba an wato irin abin aka ce wanzami ne ba son zarfa. Dan yanzu a ƙasar American a rikice take, a tashe take, hankalinta a tashe yake, musamman yadda ta ga ana safaran mayaka, ana safaran makamai, ana gayyato manya-manyan makiyanta irin su Rasha, su China, su Iran, ana ta ba su sansani a Venezuela da zimmar wai kare gwamnatin Venezuela. Su kuma wa'annan ƙasashen a'a, su dama ce da buri da samun da dama ce da kuma abin da suke fata na su ma su matso kusa da American kamar yadda ƙasar American ta shiga ta matsa a China, wato a tsibirin Taiwan, kuma ta zo nan yankin Middle East ta mamaye dukkan yankin Middle East na ƙasashen munafukan Laraba na ta ajiye manya-manyan sansanoninta har kusa da Iran, kuma ta hana su ci gaba. Aka koma Rasha, ta yi amfani da Ukraine da sauran dai su Poland da kasashenta inda suke, kuma nan ma dab take da Rasha. To su ita ma yanzu gashi nan an zo dab da ita. A yanzu shugaban ƙasar ya ce yana da mayaka 4,500,000. Kai kanka ka san mayaka 4,500,000, anya ma 'yan ƙasarsa sun kai yawan mayaƙan kuwa? Kuma ya fito yana ikirari, yana magana da izza, yana cewa 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu, ƙasar Amerika ba za ta iya musu komai ba, saboda taɓa shi tamkar taɓa duniya ne. Taɓa shi tamkar taɓa duniya ne. Yanzu dai ya zama ƙadangaren bakin tulu, babu yanda aka iya da shi. A bar shi ya ɓata ruwa, a dake shi kuma ya fasa tulu. Yanzu ƙasar America babu yanda za ta iya, dolanta ne ta haƙura. Kuma Venezuela mahaɗa ce na gata ga American, kuma mashiga ce na kayakin American. Ko tara hanya aka yi, to American an riga an kulle ta baki ɗaya. Allah ya ƙara sa su a cikin masifa kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na Gaza a cikin masifa. Allah ya sa su a cikin bala'i kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na Yemen a cikin bala'i. Allah ya sa su a cikin kata'i kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na Lebanon a cikin kata'i. Allah ya sa su a cikin daza'i da mugu da bala'i da dukkan wani mugun shari kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na ɓangarorin Afirka da sauran masifu da suke damun mu na ɓangaren addini, wanda mun san da cewa su ne. A ci gaba da addu'a, insha Allahu yaƙi ya kusan komawa kansu. Sun gama nasu lokacin, Allah zai kawo lokacin gaskiya kuma a gama da su, ko suna so ko ba sa so, kamar yadda ta koyaushe koyaushe abubuwa sai ƙara tushe mu suke yi ta ko ta ina, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren mayaƙa, ɓangaren faɗuwarsu a tattalin fasaha ta duniya, a tattalin arziki na duniya, da kuma kuɓucewar ƙasashen da suke tunanin cewa idan suka ce musu kya za su tsorata. Wato jama'a, alhamdulillah, gwadi ake yi ba fa yaƙin ake ba, amma ƙasar mamaya a yanzu nan ga baki ɗaya sun buɗe ramin ƙasarsu kuma sun umarci cewa kowa ya koma ƙarƙashin ƙasa. Jama'a, gwadi kawai jamhuriyar musulunci take na yadda ta fito da sabbin makamai, na yadda ta fito da hatsabiban makamai wanda ba a san irinsu ba kuma ba a taɓa ganin irinsu a duniyar nan ba, wanda ta fito ta sanar da cewa ita fa jira take yi kawai. Ita fa tsakaninta da ƙasar mamaya ba wai tsakaninta da ƙasar mamaya ba wai wani agreement ne ko kuma wata alaƙa ce tsakaninsu na ƙoƙarin na yadda za a tsaye da yaƙi ba. A jamhuriyar musulunci ta ƙara da cewa tana da ikon da za ta kai mata hari a koyaushe, kuma ko da a yanzu yanzu nan ne. A daidai lokacin da jamhuriyar musulunci take gwadin wannan makaman, kwatsam kuma sai ta fito da wani sabon makamai, ko kuma in ce wani sabon missile mai suna Akiri Zaman. Wato shi dai wannan missile mai suna Akiri Zaman ba irin wanda muka kawo muku a baya ba ne. Wato missile ne mai bala'in gudu wanda kuma ta harba shi sararin samaniya, wanda iya gudunsa kawai a sararin samaniya ta yi amfani da shi, amma sai da ta kai ta kawo illahirin bodan ƙasashen jamhuriyar musulunci, kowa sai da ya ga haskensa kuma da walƙiyarsa da kuma hayaƙinsa, yadda kuka san cewa an tada wani babban nukiliya ne. Shi wannan makamin mai suna Akir Zaman shi ya tilastawa shugabannin ƙasar mamaya da cewa duk inda mutane suke su yi ƙoƙarin kutsawa su je shiga ƙarƙashin ƙasa, wanda kuna kallo ga sanan suna ƙoƙarin gudu a cikin daren nan fa jama'a, a cikin daren nan fa, inda jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa muddin idan ba su dakata da kai hari Gaza ba, to ita babu wata alaƙa da za ta ce wai an yi shiri ko kuma an tsagaita wuta, za ta iya kai hari ko a yanzu nan ko a cikin daren nan ko kuma a yau ɗin nan. Wato jama'a, jamhuriyar musulunci fa ta fara fitowa a yanda take, a yanda muke so ta fito, a yanda muke addu'a ta kai ga wannan kadamin. Wannan gwada-gwadan da ta yi iya yau ba wai ƙasar mamaya kaɗai ya girgiza ba, ya girgiza azzaluman duniya ga baki ɗaya, ya girgiza munafukan musulmai ga baki ɗaya, wanda ga baki ɗaya ya rikitar musu da tunaninsu, musamman wannan makami mai suna Akiri Zaman, wanda yake da Wanda yake da wato makami ne guda ɗaya wanda ana ikirarin cewa idan aka harba guda biyu, za a iya, suna tunanin cewa Tel Aviv da kanta gabaki ɗaya, babban birnin ƙasar Yahudu, zai iya tashi gabaki ɗaya. Makami ne wannan shi mai suna Akiri Zaman, wanda yake tafiya da kwanso guda 80 a jikinsa. Idan na ce kwanso guda 80 a jikinsa, ina nufin yana tafiya da wannan hypersonic ɗin guda ɗaya wanda yake tada anguwa, wanda a wancan yaƙin na kwana 12 da aka yi, wanda ake harba shi yake zuwa ya bandejin guri, ya yi bandejin anguwa. To yana ɗauke da irinsa, irinsa, irinsa har guda 80 a jikinsa. Shi wannan Akiri Zaman ɗin fa ba wai gundarin makamin bane, a shi ɗin yana nan, wanda ana tunanin cewa shi irinsa kaɗai guda biyu, banda wa'annan kwanso guda 80 ɗin, shi kaɗai guda biyu zai iya tada Tel Aviv gabaki ɗaya. To banda wannan ƙananan kuma guda 80, wanda shi kuma ba a san ma irin ɓannar da zai yi ba. Fito da wannan makamin kaɗai ya rikitar da ƙasar mamaya a yau ɗin nan, a daidai lokacin da take kashe 'yan uwanmu a Gaza, a daidai lokacin da ta takura wa al'ummarmu na Gaza a cikin daren nan, a daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci da ta yunkura ta fito, ta fara fito, ta haukace, ta fito da dubunnan makaman da babu irinsu a duniya fa jama'a. Ta fito da makaman da ba a taɓa tunanin cewa tana da irinsu ba. Ta fito da makaman da duk duniya a yanzu haka maganar su ake yi. Wannan ne kaɗai ƙasar mamaya zunzurutun, ba fa hari aka kai mata ba, a'a, ba wai harin aka kai mata ba, a'a, yanda duniyar ta rikice, yanda Jamhuriyar Musulunci din ta hargitse, take gwada-gwada tamkar za ta cinye ƙasar mamaya ɗanya. To wannan yasa kuke ganin cewa gashi nan Yahudawa an buɗe musu ramin ƙasa, suna ƙoƙarin kutsawa su shiga, suna ƙoƙarin kutsawa su kutsa su je su ɓuya, wanda aka sanar da su kowa ya shiga da abincinsa. Ana tunanin cewa fa a yau ɗin nan cikin daren nan Jamhuriyar Musulunci za ta kai musu hari. Haha, kuma wallahi ba hari za ta kai ba. Kawai zunzurutun hannunka mai jar sanda ne. Kawai so suke su dakata da Gaza. In kuma tace za ta ci gaba da hare-haren da take yi a Gaza da kuma irin shirin da suke so su yi a Labana a yau ɗin nan, to in har ba su dakata ba fa, komai zai iya faruwa. Jama'a, mu sa wannan ƙasa, wato wadda ta zame mana jugo, wadda ta ci sunanta na Jamhuriyar Musulunci, ko kana so ko baka so, ko baka yi wa Allah, baka da ƙasar da take tsayawa akan addinin Musulunci, take ƙirƙirar makamin da babu irin shi a duniyar Musulunci sai ita, kuma take ƙoƙarin ƙwato wa musulmai hakkinsu. Ba ta ƙaunar zalunci, ba ta haɗa kai da azzalumai in ba ta kaɗai ba. Ya zama lazim a kanmu mu tashi tsaye mata addu'a bisa wannan kurarin da tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ga ko ayar gabaki ɗaya sun ji tsoro. Jama'a, ƙasar mamaya ce take ɓuya fa. Ina ga munafukan musulman da suka mai da ƙasar mamaya Allahnsu? Ina ga munafukan musulman da suke mai da ƙasar mamaya madogararsu? Ina ga munafukan musulman da suke ganin cewa munafukan musulmai ta zama jigo a tattare da su? To yau ga inda suke tunanin cewa gwadi kawai aka yi, gwadi kawai aka yi, amma ku ga yadda suke shiga ramin ƙasa da gudu. To Ubangiji Allah ya ƙaro irin wannan makaman mai suna Akirin Zaman. Duk inda ka ji an ce ma Akirin Zaman, daga shi babu wani. Ƙarshen zamani kenan, ƙarshen zamani. In kuka ji an ce ƙarshen zamani, makamin kenan, sunansa ƙarshen zamani. Ka san ku duk abin da aka ce maka ƙarshen zamani ya zama ƙura a daka, babu irin shi. Kuma mun san akwai dubu irin su a ƙasa in dai Jamhuriyar Musulunci ne. Ita da kanta ta ce idan ta fito da guda ɗaya, to tana da guda 200 ko 300 irinsa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. A duk lokacin da na zo magana akan Arewa, basira ta ƙurewa take yi, saboda duk ƙasashen, duk inda zan hango mahanga, zan duba in ga babu mahanga. To a yau ne dai shugaban 'yan daudin sojojin Najeriya ya fito ya ƙara sanarwa cewa kowa idan mutum zai iya kare kansa, ya kare kansa. Wani babban abun kunya a ce shugaban hafsan sojoji ga baki ɗaya na ƙasa, amma shi da kansa ya ce ya gaza. Ba fa yaƙi ake na ƙasa da ƙasa ba, ba yaƙi ake na ƙasa da ƙasa ba, yaƙi ne ake na cikin gida. Amma shi da kanshi ya fito ya ce kowa ya kare kansa, a lokacin da kuma ya hana kowa bindiga. Kuma idan ka fito ka ce za ka nemi bindigar ka riƙe ta, kai kuma kai ne abin yaƙi a gurinsu, wallahi kashe ka za su yi. Na rantse da girman Allah, abin da wannan tsohon ya faɗa, wannan ɗan daudin ya faɗa, wallahi tamkar ƙara dirme a Arewa a cikin yaƙin basasa ne. Ku bar gani wannan damar da ya bada, wallahi wannan damar da ya bada, ƙarshen ta kai ka je ka ɗauki bindigar kuma ya zo ya kashe ka. Kuma a lokacin su waɗanda aka ƙara wa ƙarfin kuma su zo su kashe ku. Mu dai Arewa haka za mu tafi. Shekaran jiya na kawo muku bidiyo, na ce kowa ya shirya, tunda kuka ga hukumar leƙen asirin Mossad ta leƙen asirin ƙasar Yahudu ta shigo Najeriya. Gwamnatin Najeriya za ta yi alaƙa da sojojin Isra'ila domin yaƙar 'yan ta'adda. Tun lokacin na ce fa to mu ne za a yaƙa kuma mu ne za a kashe, inda babu rikici ma yanzu sai ya shiga. Yanzu ga Malumfashi, mutum 30 aka je masallaci suna ibada, suna ibada aka kashe, wanda mu da 'yan Maiduguri mun saba ganin irin wannan. Saura bom ma.
Ba fata muke yi ba, amma wallahi azin, wallahi azin sai wannan abin ya faru, saboda ba mu da madogara, ba mu da katanga 'yan arewa, ba mu da katanga 'yan arewa. Yanzu ku je ku duba Sudan ku gani. Shugaban ƙasar nan, nafsin irin abin da ake yi mana a arewan nan haka aka so a yi masa. Kai, an ma ci nasara, an ci ma nasara akan Sudan, an ci nasara. Saboda mi? Saboda waɗanda yake ganin cewa ya haɗa kai da shi za su ba shi kariya, kuma su ne ake haɗa baki suke cutar ƙasarsa. Amma da ya zame ya je ya gayyato ƙasashe, ƙasashe irin su Rasha da su Iran, yanzu ina yake? Ina 'yan ta'addan suke? Babu su. Kuma ba komai ba ne ya jawo wannan rikicin, wallahi jama'a, wannan arzikin da yake arewa ne, da kuma yawan da muka yi, da kuma yawan da muka yi. So ake na ƙarfi a kore mu a kwashi arzikin. Na biyu kuma ya zamto mun yi raguwar da mun 'yan kudu ma sun fi mu yawa. In ma ba a raba Najeriya ba, to mulkin yana hannunsu, ba zai taɓa fita hannunsu ba. A lokacin da suke ta gina yankinsu da tituna da abubuwan ci gaba, ana zaune lafiya, mu kuma sai kashe mu ake. Ba mu da waɗanda za su dakatar. Manyanmu ba su da amfani, gwamnoninmu ba su da amfani, malamanmu ba su da amfani, sarakunanmu ba su da amfani. A lokacin da waɗanda ake ganin cewa su ne ƙasa, su ne jigon ƙasa, lokacin suka ce kowa ya kare kansa, kuma ba su ba kowa bindiga ba. Allah ya tsine muku 'yan daudin sojojin Najeriya. Kuma abin takaicin, ba mu da damar da za mu je mu gayyato wata ƙasar, ba mu isa ba, tunda ƙasar ba ta gayyato ba, kuma ita zunzurutu ba za ta iya zuwa ta gayyato ba. Saboda mi? Saboda ita ke ake kashe talakawan. Na rantse da girman Allah, abin da ya faru a Malumfashi, wallahi soman taɓa ne, soman taɓa ne. A haka za a yi ta kashe mu, a haka za a yi ta kashe mu, ba mu da wata mafita sai dai maƙotanmu su yi ta kuka suna takaici. Shekaran jiya na ga wani malamin Nijar, na rantse da girman Allah, wannan malamin da yake magana akan arewa, ni na tabbatar yana magana ne amma yana kukan zuciya. Ya fi mu san mu, mu kanmu ya fi mu san mu. Wallahi maƙotanmu irin Nijar da Sudan, irin Chad da sauran ƙasashen nan, wallahi sun fi mu san mu. Wallahi al'azim sun fi mu san mu, mu sun fi mu san mu, sun fi manyan mu san mu. Da za a ba su dama kaɗai sun kawo ƙarshen, amma ba zai yiwu ba. Ba za a kare mu ba, kuma ba za a ba wata ƙasa dama ta zo ta kare mu ba, kuma ba za a bari mu mallaki makamai mu zo mu kare mu ba. Haka za mu yi ta tafiya ana kashe mu, ba mu da manya, ba mu da malamai. A lokacin da 'yan daudin sojojin Najeriya kuma babu abin da za su iya yi. Yau dai ga shugaban 'yan daudin ya fito ya ce kowa ya kare kansa, kowa ya kare kansa. Kuma wallahi kare kan nan abin da ya fi gaba ne. Yanzu wallahi garuruwa haka za su yi ta tafiya, haka za a yi ta tafiya. Mu kuma 'yan arewa ga mu nan muna sallah, muna salati, muna ibada, amma mun zama lusalai, mun zama jakuna. A lokacin da ka fito kace ga manufa, ga yadda za a samu mafita, a lokacin wani zai ce maka kai dan ta'adda ne. Kuma ga 'yan ta'addan, 'yan daudin sojojin da kuma ku ɗin kun kasa maganin su, amma kai da zaka fito kana gaya mutane mafita, kana faɗan gaskiya, kai ne dan ta'adda, kai ne dan ta'adda, kai ne dan ta'adda. Mu ya faru a kanmu, na rantse da girman Allah ya faru a kanmu. Maganar a kashe mutum 30, a tashe ku a garuruwan ku, ayi waye, ayi waye, ya faru a kanmu. Kuma muna ta kawo mafita ne, muna ta kawo mafita ne. Amma lokacin da an haɗa baki an yi cikus, me amfanin arewan? Me amfanin mulkin? Sun haɗa Najeriya, sun hana wasu ƙasashen su kamar taimako. Da araban muke ma za mu iya gayyato wasu ƙasashen. A ce a raba ta a yanzu, arewa su tafi da kuɗin, su tafi da man, su tafi da dukiyar, su tafi da komai, mun yadda. Su ba mu dama mu dai a bar mu da rayuwar mu. Wai ba sai da kwanciyar hankali ba za a nemi kuɗi? Ba sai da kwanciyar hankali za a yi noma ba? To kai za ka tsaya a laɓe-laɓe, garinku yana zaman lafiya, yana komai, a zo a kashe ka a cikin gida. Ita bindiga ba a su take ba, kuma 'yan ta'addan nan ko ina sai sun shiga nan gaba. Wallahi saura birane, saura birane. Yanda kuka 'yan bindiga sun fara, haka Lakurawa za su fara, 'yan Boko Haram daman already sun fara. Inda babu din ma wallahi sai an yi, in dai a wannan matakin za mu tafi. Idan za mu zauna mu nema kan mafita, mu nema kan mafita, amma kar mu dogara ga wa'annan shugabannin namu, kar mu dogara ga wa'annan 'yan daudin gwamnonin namu, kar mu dogara ga wa'annan 'yan daudin malaman namu. Ba su da aiki sai farrake-farrake da haɗa mu na ƙoƙarin yadda da za su mai da hankalinsu ga baki ɗaya da wa'annan masu raddan-raddan da wa'annan masu wane kafiri ne da wannan waye, su koma abin da yake damun ma arewa, wallahi da sai mun nemi mafita. Duka rashin kishi ne da mana an farraka tsakanin namu. Idan can ta balle, kai da kake nan garin ba za ka yi ƙoƙarin a ka zaman lafiya a can ba, ai ba garinka ba ne. Shi kuma wancan da aka je aka yi mai ta kashe-kashe, fata yake ya zo kanka, ai mu ma ya same mu, kuma ku ɗanɗana ku ji. Shi kenan an riga an tafi da mu a haka, haka za mu ƙare, saboda ba dangin su ake kashewa ba, ba iyayen su ake kashewa ba, komai ba. Idan ka tsaya ka dubi rayuwar ɗan Najeriya, bai tsirana da komai na duniya ba, a cikin wulakanci yake, a cikin wulakanci. Duk wani jin daɗi na talakan ɗan arewa, talaka na arewa, wallahi sai ka rasa ma wai dan me ake kashe shi, me ya tare shi dai. Na farko ba ilimi aka bashi ba, Ba gina masa garuruwansa aka bashi ba, ba NEPA karaba aka bashi yake sha ba, ba kula da rayuwar shi aka bashi ba, ba gwamnati ta ɗauki nauyin shi ba, sai ya je ya noma zai ci. A hakan ma ba abinci mai kyau yake ci ba, ga zafin rana, ga komai, amma haka sadidan kawai ake kashe shi. Amma mun ja baki mun shiru a lokacin da duka zagayen Afirka kowa mafita ke kawowa, amma Arewa ba mu da mafita, Arewa ba mu da mafita. Haka za mu ƙare, haka za mu ƙare. To yanzu dai gashi nan, gashi nan, ko koyi da Sudan ba za mu yi ba. Haka suka yi wa Sudan, suna satar arzikin ƙasarta, amma da ya gane yanzu yayi, ya kore shi, kuma yana dawo da arzikin ƙasarsu. Ya kore su, da a ce bai ɗauki wannan matakin ba, da yanzu yanda kuka ga Najeriya haka za ta koma. Kun zo kun laƙewa Turawan da suke kashe ku, suke kashe danginku. Kun zo kun laƙe tsarin mulkin da gashi nan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.